الكافر شربة ماء. أيها الناس، اتقوا الله تعالى، اتقوا الله تعالى، سجنوا أنفسكم وحاسبوها على شهوات المحرم. قال صلى الله عليه وآله وسلم: الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر. وصح أنه صلى الله عليه وآله وسلم قال: حفت الجنة بالمكاره وحفت النار بالشهوات. قال صلى الله عليه وآله وسلم: اتقوا الدنيا واتقوا النساء. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، إنه هو الغفور الرحيم. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. الحمد لله القهار، وأشهد أن لا إله إلا الله الجبار، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، إمام أهل الجنة، أهل الجنة الأخيار، ورضي الله على الآل وصحابة الأبرار. أما بعد، فيا أيها الناس، فاتقوا الله تعالى في هذه الدنيا بالحذر من فتنها، وإياكم أن تهلككم عن الأعمال الآخرة، فذلك باب هلكة وطريق خسران وحياة ندامة. إذ صح عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال آمرا لكم: إن الدنيا حلوة خضرة، وإن الله مستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون، فاتقوا الدنيا واتقوا النساء، فإن أول فتنة بني إسرائيل كانت في النساء. وصح عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: والله فالله لا فقر أخشى عليكم، ولكن أخشى عليكم أن تبسط عليكم الدنيا كما يبسط على من كان قبلكم، فتتنافسوها كما تتنافسوها، وتهلككم كما أهلكتهم. اللهم أجرنا من النار. عباد الله، مر النبي صلى الله عليه وآله وسلم بجنازة يوما، فقال: مستريح ومستراح منه. فقالوا: يا رسول الله، ما المستريح وما المستراح منه؟ قال: المؤمن يستريح من هذه الدنيا وأذاها، وأما الفاجر ويستريح منه العباد والبلاد والدواب والأشجار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء دينك، وانصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان، برحمتك يا رب العالمين. Bayan Allah, wannan kutuba ya zamanto kamar wani abu na wajibi a gare ni a yau, saboda malaman dukansu kowane ya samu uzuri. Ina fama da mura amma ba yadda na iya, muna fata Ubangiji Allah ya mana tawfiki. Kutubar mu a yau tana magana ne akan wannan rayuwar duniya da muke ciki. Duniyar da ba ta da amana, duniyar da ba ta da tabbas, duniyar da muke faɗi tashi a kanta, muke kashe junanmu a kanta, muke sihirci junanmu a kanta, muke tozarta junanmu a kanta, wacce muke gini a kanta. Duniyar da in ta tashi mutum sallama, ba ta mai kyakkyawan sallama. Duk wanda Allah ya jarabce shi rashin lafiya, idan ka zo wurin shi, za ka same shi abin tausayi. Kafin ya bar duniya sai an matse shi gabaki ɗaya, ya rame, ya ƙanjame, ka gan shi abin zan tausayi. Ga yanayin in ka kalle shi kallo ɗaya ba ka ƙara kallo na biyu, saboda yadda duniya ta kai shi ƙarshe. Duniyan nan wacce bawa in ya tashi yana son ya burge, zai yi kaya masu tsada, yadi ɗaya dubu kaza, dubban kuɗi, riga da wando, da babban riga da hula da takalmi da agogo, in an yi lissafi sun kai miliyan 1 da wani abu, ko 300,000 ko 400 ko 600, domin ka fito ka burge. Duniyan nan wacce mutum zai tara kuɗi a cikinta, duk tarin kayan da ka saka a duniya, duk yadda ka yi shiga a duniya, in ta tashi sallamarka sai ta bari a baka yadi ɗan dubu kaza, 5,000 an ɗinka maka yadi.
Zane guda biyu ko ɗan fanti baka tafiya da shi. Ba mai zuwa ya bar duniya ya tafi da pant, ballantana singlet, ballantana wando, ballantana riga. Da kai sai wa'annan abubuwan guda biyu. Duniyan nan duk yadda ka tara gida, duk faɗin ɗakinka, duk girman ɗakinka, in ka tashi tafiya da gidajenka da ka gina da filayen da kake da shi, duniya ba ta baka ko da taku guda uku. Tsanani a yi taku guda biyu ya ishe ka faɗin zama wurin da za ta baka. A kai ka matsatsen wuri, in ya yi faɗi a ƙara matse shi. Duk abin da ka tara ɗin nan na gidaje, duk abin da ka tara na filaye, duniya ba ta maka alfarma wata tun da ka tara ta, ka yi mata hidima, bari ita ma ta maka hidima, a kai ka wuri wanda yake can sama. Ba wanda ya taɓa mutuwa aka ɗauke shi aka sa shi bene, aka yi mai gida a bene aka binne shi. Komi kafircinsa, komi dukiyar da ya tara, komi matsayinsa, komi mulkinsa, komi iliminsa, sai an gina ƙasa, an tona ƙasa, an sanya shi bisa ga ƙa'ida: minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Allah ya ce dan ƙasan muka halicce ku, cikin ta za mu mayar da ku, a cikin ta kuma za a tayar da ku tashi na ƙarshe. Wannan duniya da kake ta fafutukar neman ta, ƙarshe sai a zo a saka cikin ɗan ƙaramin wuri, a saka ɗan matsatsen wuri, a rufe ka, a ƙyale ka. Duk waɗannan fankokin da ka tara don maganin zafi, ka sa sola, ka sa 33, ka ja wuta 33, ba ka son zafi, kana cikin damuwa ana zafi, yau ga ka a cikin kabari. Duniya ba ta ba mutum gratuity idan ya bar aikinta. Kana barin aiki za ta sallame ka, ba komai, za ka wuce. Wani ita ce duniya da kake faɗi tashi a kanta, kana ta ya za ka same ta. Wani yana shirka, wani yana bin bokaye, wani yana tsafi, wani yana binne-binne, wani ya ba da uwarsa don a bashi duniyan nan, wani ya ba da ubansa don a bashi duniyan nan, wani ya ba da ɗanɗansa, wani ya ba da matarsa, wani ya sare kan wani jinjiri, wani ya saba jinjiri don dawama a wannan duniya, don samun dawama a mulki. Ƙarshe dai ƙarshen tika tika tik, mutum zai mutu, a ɗauke shi a wuce da shi, a je a binne shi, a dawo a ci abinci, a yi dariya, a yi rawa, a yi biki, a haihu, a yi komai. Sai ka wuce a buga sabuwar mota, sai ka wuce a yi sabon kaya, sai ka wuce a buga sababbin kuɗi. Ka yi a hankali da wannan duniya. Saboda haka wannan kutubar tamu tana magana ne akan duniya. Ya jama'a musulmai, mu kiyaye duniya. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Huɗuba tana cewa dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah, Ubangijin al'arshi, wanda ya daidaita akan al'arshi, wanda yake da sunaye mafiya kyau, sannan mai siffofi maɗaukaka. Tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammad, wanda yake ma'abocin tabi'u maɗaukaka abin yabo, da iyalan gidansa da sahabbansa, shugabanni waɗanda suka fi kowa kiyaye dokokin Allah. Muna fatan Allah ya sanya mu a cikinsu, ya sanya mu a cikinsu. Shi Allah shi ne wanda ya san abin da ke ɓoye da abin da ke bayyane, wanda yake san ganin kowa. Duk inda aka tattauna Allah ya sani. Bayan haka, ya ku bayan Allah musulmai, ya ku mutane, wanda duk ya kasance yana fatan samun rayuwa da daɗa, dawwamammen jin daɗi, mai son dawwamammen jin daɗi, mai son rayuwa ta ni'ima dawwamammiya, mai son ya samu karamci wanda baya yankewa, mai son ya samu jin daɗi, farin cikin da babu baƙin ciki bayan shi, to ya wurgi da wannan duniya, ya yi taka tsantsan da ita, ya mai da al'amarin shi zuwa ga lahira, rana ta ƙarshe. Saboda haka wannan muminin nan cikin mutanen Fir'auna wanda ya ɓoye imaninsa, ya ba mu, Allah ya haƙaito labarinsa a cikin Suratul Gafir, ya ce: ya ƙaun, ya ku mutane na, innama hadhihi alhayatu dunya, ku sani wannan rayuwar ce ta duniya kaɗai. Wannan rayuwar duniya mata'un, ɗan jin daɗi ne ɗan kaɗan. Wa innal akhirata hiya darul qarar, ita lahira ita ce gida matabbaci, darul qarar, gida matabbaci wanda babu rabuwa. Duk abin da ka sani na lahira baya yankewa. Duniya ɗan jin daɗi ne kaɗan, kana cikin jin daɗin ta sai tsufa ya zo, a haramta maka kaza, a haramta maka kaza. Kana cikin jin daɗin ta sai kawai ga mutuwa ta zo ta yanke ka. Kana cikin jin daɗin duniya sai a sauke ka daga mukami. Kana cikin jin daɗin duniya da arzikinka sai ga talauci ya zo, a rasa ma ya aka yi talaucin ya zo. Duniya kenan. Duniya ɗan jin daɗi ne ɗan kaɗan, lahira ita ce darul qarar. Saboda haka a ranar gobe kiyama, lokacin da za a zo da wutar jahannama, Mala'iku suna jagorantanta, suna riƙe da ita da sarƙoƙi. A lokacin ɗan adam zai tunani bayan wucewar lokaci na farko duniya, bayan wucewar dama da ta wuce shi, zaka ji ɗan adam yana tunani, yana faɗa, yana mai nadama, yana mai dana sani, yana ɓoye zancen, yana cewa ya laitani qaddamtu li hayati, ya kai tona, ina ma na gabatar ma rayuwata. Qaddamtu li hayati ma'ana rayuwar duniya, ina ma da lokacin da na zo duniya na gabatar da aikin alkhairi, ko kuma qaddamtu li hayati, ina ma na gabatar da aikin alkhairi na wannan lahira, domin yanzu ne rayuwa take can, ba rayuwa akai ba. Duniya ba rayuwa bace, rayuwa na lahira. Ya laitani qaddamtu li hayati, ina ma na gabatar ma kaina alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala maɗaukaki yana cewa, yana bayani akan ɓangaren 'yan aljanna da 'yan wuta, yana bayani tsakanin labarin duniya da lahira. Ya ce wa mal hayatud duniya illa la'ibun wa lahu. Ita rayuwar duniya ba komai bace face la'ibun, wasa, wa lahwun, da wargi. Wasa kila zaka iya amfani da wasa jikinka ya amfana, amma wargi shine irin wasan kasan yara. Duniya wasan kasan yara ce. Sai an zo an yi gini, yara su yi gini, wannan ya ce ga gidana, wannan ya ce ga ɓangare na, ƙarshe sai kaga ƙarshe an tashi an bar mota ta taka wannan ginin. Duniya kenan. Sai ka tara, sai ka aji, sai ka shirya mata, ƙarshe ka bari wasu zo su gada, ƙarshe Allah ya gari ƙasa gaba ɗaya. Ya ce duniya ba komai bace illa lahwun wa la'ibun, walal darul akhiratu khairun. Ita lahira ita ce tafi alkhairi, gidan lahira shine fi alkhairi lillazina yattaqun, ga masu kiyaye dokokin Allah. Allah ya ce afala ta'qilun, shin ba ku da hankali ne, ba za ku hankalta ba? Haka kuma Allah matsarki yana cewa, ya ce wa farihu bil hayatid dunya, mutane suna murna da samun rayuwar duniya, suna farin ciki da wannan rayuwar duniya. Wa ma mata'ul hayatid dunya fil akhirati illa mata'. Ita rayuwar duniya ya rayuwar gaba ɗaya dan jin daɗin ta ba kun ba ne face dan jin daɗi dan kaɗan. Ai shay'un haqirun, dan jin daɗi ne wani dan kaɗan, bai da wani yawa, wanda za a ɗan shi mutum daɗi wani lokaci ƙarami, amma uquba da bala'i da wahala da nadama za su zo masu yawa. Saboda haka ya ku ƴan uwa musulmi, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah, ku kiyaye dokokin Allah bayan Allah. Ku sanya wannan rayuwar ta duniya, rayuwar lahira ita ce abin da kuke nufi. Duk fafutukanka da faɗi tashinka da neman kuɗinka da neman arzikinka da ƙoƙarin ka samu shugabanci ko wata kujera da duk wani abin da kake yi, ya kai bawan Allah, ka sanya himmanka da kake neman wannan aikin lahira. Kar kai sakaci kana faɗi tashi akan duniya don ka tara, don ka tara ma 'ya'yanka, don a ce kafi kowa. Wallahi kai asara. Mu yi ƙoƙari ya zamanto himmanmu, ƙoƙarinmu, abin nemanmu, abin da muke ƙoƙarin mu kai gaya, hadaf ɗinmu shine lahira. Ya tabbata a cikin hadisi, annabi Muhammad sai ke cewa man kana hammuhu al-akhirah, duk wanda gurinsa lahira ce, duk wanda ina ka hito lahira, ina za ka je lahira, daga ina kake lahira, dan mi kai fushi lahira, ya aka kai tagumi lahira ce. Duk wanda abin da a hammansa shine lahira, Allah zai tattara masa dukkanin al'amarinsa. Komi Allah zai kawo masa shi a kusa, zai sanya masa wadatansa a cikin zuciyarsa. Ya fi yadda da abin da ke wurin Allah fiye da abin da ke cikin aljihunsa. Ya fi yadda da abin da ke wurin Allah da abin da ke cikin akaɗinsa. Ya fi yadda da abin da Allah ya aje masa na taska wanda bai gani ba, amma yana da tabbas akan Allah fiye da abin da ke hannunsa. Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya masa wadatarsa a cikin zuciyarsa. Dan kaɗan ɗinsa ya ashe shi, ya wadatu da abin da Allah ya bashi. Sannan duniya za ta zo masa wa iya raghiba, ko ta taki, dole ta zo da gaggawa. Ku diba sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku diba sayyidina Abubakar, suna gudun duniya, duniya na zo musu. Ku diba Uthman dan Affan, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an zo masa da abinci na buɗe baki da zai sahur, da ya kai da ya azumi, afwan, da zai buɗe baki, aka zo masa da kayayyaki, farfesun kaza, abinci kala kaza, ya fashe da kuka. Ya samu Ummu Salma ya ce, ya ke mahaifiyarmu, ni ina ganin Allah ya gaggauto min wannan duniyar ne, rabo na lahira Allah ke kama a duniya, arzikin ya yawa. Haka yake gaya mata yana kuka. Suna gudun duniya, ga ƙiyamun laili, ga sallah akan lokaci, ga su a sahun gaba, suna gudu kuma suna gudun haramun. Kullum takatsantsan su kar su ci haramun, ko abin da yake shubha ne suna gudun sa. Amma duniyar tana zo musu da gaggawa, dole ta zo.
Su Uthman da Affan, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka suka yi rayuwarsu, kuma duniya Allah ya ba su, kuma sannan 'yan aljanna ne. Duk wanda ya mai da al'amarinsa duniya ba ta gabansa, lahira ke gabansa, to duniya kai ya fi wahal da kai shi. Yau mun shiga wani hali wanda kowa hamminsa lahira, duniya, kowa hamminsa duniya. In ya ga haramun ba ruwansa, shi dai ba zai samu ba, ba zai samu ba. Har wasu na da'awar ai in haramun ta zo na mai da ta halas. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Al'umma annabi kenan ba sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kai tsakaninka da Allah har kana gurin haramun ta zo maka? Har wani na gurin, har wai wani in ya tsinci kuɗi maƙoƙon dukiya, in an zo ana yi masa suna ta wannan wawa ne, shi in ta zo masa zai riƙe. Tana da aiki, tafiyan da za ka yi tana da nisa yake bawa Allah. Kabari fa na nan fa yana jiran ka fa. Shekara nawa za ka yi a cikin kabarinka? Kar ka ɗuwa kamar dai wannan duniyar da ake ciki shikenan, in ka wuce ba wani abu. Wallahi tallahi akwai. Kamar da hammanka lahira, ya za ka yi addinin musulunci ya ci gaba? Ya za ka yi a matsayin da Allah ya kai ka? Ya za ka yi a damar da Allah ya baka? Ya za ka yi a shekarunka addinin musulunci ya alfahari da kai? Kar ka yadda ka bar wannan duniya ba abin da ka tsina na musulunci. Kar ka yadda ka bar wannan duniya ba gurin lahira ake da shi ba. Ka yi ƙoƙari har ka mutu burin ka lahira, wannan ka sha kwana ka huta. Amma duk wanda hammunsa lahira ya shiga uku. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. Allah zai zo maka da duniya ko da ba ta so, dole sai ta zo maka. Wa hiya raghiba, alhali tana kyama, tana gaggawa, dole ta zo maka. Malam ya ce wanda duk ya kasance a haka ya zamanto cikin mutane masu aiki mashkura, abin yabo. Rayuwarsa za ta yi daɗi, sakamakonsa zai yi kyau da karamci, saboda Allah maɗaukin sarki yana cewa, yana mai haƙaito mana yake cewa man amila salihan min zakarin aw untha, ko kuma man arada al-akhirah wa sa'alaha sa'yaha, wanda duk yayi nufin lahira kuma yana aiki domin lahira, wa huwa mu'minun, alhali yana mu'minin, fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Irin wa'annan aikin su ya zama to abin godiya, Allah yana musu godiya. A cikin Alkur'ani Allah zai ce ku shiga aljanna, za a musu godiya, ana masu gode musu. Haka kuma Allah yana faɗa a cikin Alkur'ani ke cewa duk man amila salihan min zakarin aw unsa, duk wanda yi mai kyau, namiji ne ko mace, alhali yana mumuni, Allah ya ce fa nuhyiyannahu hayatan tayyiba, za mu rayar da shi rayuwa mai daɗi. A nan duniya zaka ga yana jin daɗi, bai da ko kwandala, bai da ko sisi, amma ka ga shi yana jin daɗi a bansa, yana jin daɗi, yana rayuwarsa mai kyau. Allah ya ce walan najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, za mu saka musu sakamakon su da mafi kyan abin da suka aikata, shine aljanna. Dubai da Allah ya ba labari, za a rayar da su rayuwa mai kyau, sannan sakamakon su lahira mafi kyan abin da suka aikata. Allah ka sa mu cikin wa'annan bayan Allah. Ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana mai girmama lahira, yana mai nuna mana girman lahira. Manzon Allah ke cewa mawdu'u sauti ahadikum, inda za a rataye bulalar ɗayan ku, inda ɗayan ku zai rataye bulalar sa wanda ake dukan dabba da ita a cikin aljanna, khairun min ad-dunya wa ma fiha. Wannan kusan da za a rataye bulala a cikin aljanna, annabi ya ce ya fi duniya da abin da ke cikin ta. Ma'ana inda za a saida shi a zo da shi duniya a sayar, sai ya sai dukkanin duniya da dukkanin dukiyoyin da ke duniya gaba ɗaya, in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine fa inda ɗan aljanna zai rataye bulalarsa a cikin aljanna. To kai kuma yanzu me kake da shi wanda zaka sai duniya da shi a duniya? Wane ne ya nemi abin da zai sai garin sa da shi ma garin su kawai? Babu. Saboda haka Allah ya maka tanadi, ya kai bawan Allah, ka kiyaye kai aiki domin ka samu wannan dama. Manzo Allah ce za a zo da mafi tsananin wahalar mutane a nan duniya, wanda talauci ya kai masa talauci amma ya bi Allah. Za a zo da shi ran tashi alƙiyama cikin ɗan aljanna, za a tsoma shi a cikin aljanna, a tsumbula shi a cikin aljanna, a ɗago da shi, a ce ya kai bawan Allah, ya kai ɗan adam, ka taɓa haɗuwa da alkhairi da wahala tun da kake a rayuwanka? Ka taɓa ganin wahala? Ka taɓa shiga cikin wahala? Ka taɓa haɗuwa da tsananin wahala a rayuwanka? Zai ce a'a wallahi ya Allah, ban taɓa ganin wahala ba. Wallahi ya rabbu ma marra bi bu'san qattu, ni ban taɓa haɗuwa da wani wahala ba, ba wani wahalan da ni taɓa haɗuwa da shi, ba wani tsananin da ni taɓa shiga cikin sa tun da nake a rayuwata. Ya manta saboda ni'ima aljanna. Kai ƙoƙari kai haƙuri malam, akwai tsawon tafiya. Abu Hurairah Allah ya ƙara masa yarda, zai rasu ya aga shi na kuka. ‘Ya'yansa da ‘yan uwa da abokanan arziki suka ce me yasa ke kuka? Ya ce ma abki ala duniyakum hazi, Ba ina kuka ba ne akan wannan duniya taku, walakin abki ala bu'd safari, ina kuka ne saboda tsawon tafiyata. Fala adri, ban sani ba, a ruhi tasihu ila jannati fa ummiha, wannan ran nawa za a ji da shi aljanna ai mai ni'ima in samu ni'ima aljanna, aw ila nari, ko za a kai ni wata jahannama ne fa wa'adiha, ko ai min azaba. Abu Hurairah radiyallahu anhu yana kuka saboda wannan tsawon tafiya. Kai kana nan kana ta haukan banza da yi, kana ta bankaura da bata makanka lokaci. Ina ka zo duniya, daga ina kake a duniya? In an kana kumfan baki akan duniya, ba ruwanka da darasi, ba ruwanka da karatu, ba ruwanka da alkur'ani, ba abin da ya dame ka da musulunci ya ci baya ko ya ci gaba. Kai dai abin da ke damun ka duniya. Sai kanan kana za ka yi a duniya, a ɗauke ka a sa ka rami, a binne ka a cikin rami, a juyo a yi abin da aka ke yi. Duk abin da ka sani za a yi don ka mutu, ba za a bari ba. Muna nan mun shagalta. Yau mutane ba abin da ke damun su sai maganar siyasa. Yau ba abin da ke damun sai abin da shafi duniya. Matasa, yaro kan ƙarami ka gaishe yana abin da ke magana hustling, ya zai samu kuɗi. Ina za mu je? Ina za mu? Me muka aikata? Me muka yi a wannan rayuwar tamu ta duniya? Yaushe ne ka cire maƙudan kuɗi wanda kana jin nauyin kuɗin ka ba da su akan addini? Yaushe ne ka tashi kai ƙiyamul laili? Yaushe ka ba alkur'ani lokaci? Magabata kuka suke akan wannan duniya, kuka suke. La hawla la quwwata illa billah. Wannan duniya ba koyi bace. Maza Allah ya ce wallahi mad dunya fil akhirah, ya ce na rantsi da Allah, duniya da in an kwatanta da ta da lahira face ba komai bace face misalin ɗayan ku ya sanya yatsansa a cikin teku, in ya sa ya tsoma yatsa a cikin teku, ya fito da yatsan ya gani, falyanzur, ya duba ya gani, bima yarji, ya dawo da shi. Ka tsoma yatsa cikin teku ka fito da shi, ka rage? Shine duniya an kwatanta ta da lahira. A wata ruwaya manzo Allah ce za a zo da mafi ni'imar duniya cikin ɗan adam, wanda ya samu dukiya, ya ji daɗi, ya fankama, ya hau motoci, yake jin daɗi, za a tsoma shi a cikin wutar jahannama, a ciro shi, sai a ce da shi, ya ibn adam, ya kai ɗan adam, hal ra'aita khairan qattu? Ka taɓa haɗuwa da alkhairi a rayuwanka? Hal marra bika na'imun qattu? Ka taɓa haɗuwa da ni'ima a rayuwanka? Sai ya ce wallahi Allah ko kaɗan, wallahi la ya wallahi ya rab, ya ce na rantse da Allah har abada ba haɗu da alkhairi ba. Ya manta saboda azabar lahira, ya manta irin bala'in da ya yi da alfaharin da ya yi mutane da ya yi talakawa, yanzu ya manta. Saboda haka mu kiyaye wannan rayuwar tamu ta duniya, mu kiyaye. A wata ruwa manzo Allah ya ce law kanat ad-dunya ta'dilu inda Allah janaha ba'uda, da a ce wannan duniya tana da matsayi a wajen Allah matsayin fiffiken sauro, duniyan nan da ta kai matsayin fiffiken sauro, wai menene ma sauro ba ta fiffiken sauro? To da tana da matsayin fiffiken sauro a wajen Allah, da Allah bai ba kafiri ɗigon ruwa ɗaya ya sha ba. Da a ce duniya na da matsayin fiffiken sauro a wajen Allah, da kafiri drop ɗaya na ruwa ba za a bashi ba zan ya sha, saboda bai da matsayi a wajen Allah. Ballantana Allah mai matsayi, saboda duniya ba ta da matsayi, shi yasa ya ba da ita ga kowa. Shi yasa yake cewa inna Allah yu'ti dunya liman yuhibbu wa liman la yuhibbu. Allah na ba da duniya ga wanda yake so da wanda baya so. Ba a wazni, ba a auna mutum dan ya samu duniya ce Allah yana son shi. La, Allah na ba da duniya ga wanda yake so da wanda baya so, amma wala yu'til imana illa liman yuhibbu. Allah baya ba da imani sai ga wanda yake so. In kaga mutum da imani to shine akwai Allah na san shi. Amma dan kaga mutum ya samu duniya, la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad mata'un qalilun thumma ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad. Ka daina ruɗuwa da hawan motocin wa'ansu, suna hawa motoci, in suka faɗa maka irin tsafin da suke sai ka mamaki. Dan jin daɗi ne ɗan kaɗan, ƙarshen su ta jahannama. Qul tamatta'a bi kufrika qalil innaka min ashabin nar. Za a ce dan ji daɗin ka kaɗan, kai dan wuta ne. Babu bala'in da ya kai mutum yayi rayuwa shi wutar jahannama ran tashi alƙiyama. Mu kiyaye Allah ya jama'a. Wannan duniya ba kullum bace. Wata rana an wuce da wani mutum, sai manzo Allah ce mustarihun wa mustarahun min, ko dai ya huta ko dai an huta da gare shi. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, mal mustarih, menene wanda ya huta? Wane ne ya huta? Wane ne kuma wanda an huta? Yace mumuni ya huta da wahalhalun duniya, mai ya tashi ko ya je ƙasa, naira ta hau ko kuma ta sauka, dala ya hau ko ya sauka, ya huta da wahalhalun kaza, babu kaza a gida, ba ce fa ne. Mumuni da bi Allah ya huta. Shi kuma wancan fajiri an huta daga gare shi, dabbobi sun huta, ƙasa ma ta huta da yake mata fasadi, sama ta huta, itatuwa sun huta, gari ya huta, ya mutu. Akwai mutanen da in suka mutu sai duniya ta yi kuka, sai sama ta yi kuka, in ji Allah. Akwai wanda in suka mutu sama za ta kuka ba, Fama bakat alaihim as-sama'u wal ardu ma kanu munzar. Allah ya ce sama da ƙasa ba su musu kuka ba. Ashe wanda ya mutu yana mummuni, sama za ta yi kuka, ƙasa za ta yi kuka. Saboda mi sama za ta yi kuka? Saboda ayyukan na alkhairi da ake doka. Ilaihi yas'adu al-kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'u. Ayyukan alkhairi ana kai ma Allah. Duk wanda ya aiki alkhairi za ka kai sama, ƙasa kuma nan ake aikin alkhairi. Saboda haka ya ku jama'a, mu farga, mu rinka tunanin abin da ke gaban mu, mu rinka tunanin tsayuwar ranar tashi alkiyama, mu rinka tunanin azabar lahira, mu rinka tunani, mu rinka tunani akwai aiki a gaban mu. Mu kiyaye wannan rayuwar tamu, mu zamanto muna mata tsari, mu zamanto muna da himma akan lahira. Shekara nawa za ka yi a duniya? Magabatanka suna ina? Sun dawo? Ba za su dawo ba, sai an je can za a haɗu. Kuma akwai ranar haɗuwa, yawma yajma'ukum li yawmin jam' zalika yawmut taghabun. Ina fatan Ubangiji Allah ya karɓa abin da magabatan na daidai, kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Allah ya ɗaga musulunci da musulmai, Allah ya kaskanta da kafirci da kafirai. Ubangiji Allah ka sanya himman mu, damuwan mu, tunanin mu shine lahirar mu ya Allah. Allah ka sanya himman mu da damuwan mu da hadaf ɗin mu, manufan mu shine lahira ya Allah. Allah ka sa duk abin da muke neman dukiyar mu, neman arzikin mu, karatun da muke, karantarwa da muke, Allah ka sa da saboda lahira muke. Allah ka tsarkake niyoyin mu, Allah ka ba mu ikhlasi, Allah ka ba mu ikhlasi, Allah ka sa mu rinka tsoron ka muna ganin kai Allah. Ya Allah, shugabannin mu, Allah ka riko da hannayensu akan alkhairi, Allah ka riko da hannayensu akan aikin alkhairi, Allah ka tabbatar da zukadugansu, Allah ka tabbatar da zukatansu, ka sanya musu tsoron ka a cikin zuciyarsu ya Allah. Ya Allah, shugabannin mu, Allah ka shiryar da su, ya Allah ka shiryar da su, Allah ka shiryar da su, ka ba su mashawarta na gari. Ya Allah subhanahu wataala, zaɓe da za a yi nan da shi watanni kaɗan, Ubangiji Allah ka zaɓa mana wanda ka san zaɓaɓɓe ne a wurin kai Allah. Allah ka zaɓa mana wanda ka san zaɓaɓɓe ne zai tausaya ma al'umma ya Allah. Ya Allah, waɗanda suke azabtar da bayan Allah a cikin daji, waɗanda suke kama bayan Allah a cikin daji, ya Allah kana kallon su, ka san abin da ake yi, ba abin da ya ɓoye a gare ka ya Allah. Kai ke da ilimin sammai da ƙasai ya Allah, kai ne alimul ghaibi wa shahadati ya Allah. Muna tawassuli da sunayenka kyawawa, sifofin kuma mafiya kamala mafiya cika ya Allah, kai mana maganin waɗannan azzaluman mutane. Allah kai mana maganin su da waɗanda suke ɗaukar nauyin su. Allah kana da abin da zaka aiko musu, Allah ka nuna mana mamakin ƙudurarka akan su ya Allah. Allah ka nuna mana mamakin ƙudurarka akan su ya Allah. Allah ka aiko musu da rundunin daga wurinka ya Allah. Allah ka halakar da su ya Allah. Allah ka yi mana maganin su ya Allah. Allah ka shiryar da mu, ka ba mu zakata kyawawa. Allah ka shiryar da mu, ka ba mu zakata kyawawa. Allah ka shiryar da matasan mu, Allah ka shiryar da samarin mu, Allah ka shiryar da ƴan matan mu. Allah ka zama da lafiya, ka ba mu imani, ka tsare mana imanin da mutuncin mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Sumu ila salatikum yarhamukum Allah.